We refuse to be Islamic. We never bow down to Allah. Allah is a demon. That is why when Allah wants to suck blood,
A ƙauyukan da suka shafi na Bokkos da Barikin Ladi da Mangu da sauran wurare irin su Riyom a cikin jihar Plateau. Musulmai suna ta maganganu akan a kama Ezekiel Dachomo. Duk abin da Ezekiel Dachomo yake, ba a taba ganin shi tare da bandit ba.
To alhamdulillah, an zo daidai gurin. A jama'a masu kallo, sauran mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, a wannan magana ta sa ya kamata mu yi magana, amma ni kun sani dama bana yin magana in ba tare da wata hujja ba. In ba da hujja, shi yasa kuka ji program din mu ana cewa ana kiran shi da da'awa da hujja. A Ezekiel Dachomo ba wai a ga hoton shi da bandit bane ba, a'a, shi bandit din ne. Kuma bisa wannan hujja, Ezekiel, muna ina kira a gare ka, ni Yusuf Haruna Baban Chinedu, idan ka samu cewar wannan magana da ake maka akwai kage a ciki, ka kai kotu. Sannan ina son jami'an tsaro su ƙara bincike, although I don't know ko sun sani akan wasu abubuwan. Na san dole za su san wasu abubuwan a ciki, domin akwai abin da yake da record a cikin station akan magana fashi da makami na Ezekiel. Ezekiel ya yi fashi da makami. Akwai wata inda muka samu record ɗin shi dai, mun samu ne daga 1976, wato daga 76 zuwa 2000 nawa ne dai. Zan dan ba da record, muna dai da record ɗin da zamu iya presenting evidence ko da a kotu ne akan shi. Mutumin nan dan fashi da makami ne rikakke. Alhamdulillah, ya faɗa da bakin shi. Farko kafin in ci gaba, ƙara mutane su dan saurara su ji me ya faɗa da bakin shi sanda yana fashi da makami.
Because I went in 1980 is our gang that robbed a bank in Jos, Plateau State, Nigeria. 1980, they make away with a lot of money. It was my best friend that led the operation.
Alhamdulillah, ina fatan mutane kun saurara irin bayanan da mutumin nan yayi, yanda yake nuna cewar shi sun je fashi da makami a 1980, sun je fashi da makami a banki a cikin Jos. Sun je fashi da makami, aka harba mutum 14 a cikinsu, shi kuma aka kashe mutum 14 a cikinsu. Amma abin da ya faru, harbe su aka yi. The record is there, harbe su aka yi. Amma ya ce wa mala'iku ne Yesu ya turo. A ƙaryar da ina so ku saurara kusan wannan mutumin farko cikakken munafiki, cikakken makaryaci ne. Wallahi bindiga ce ta harbe su, wai mala'iku ne, wai Yesu ne ya sauko da mutum da mala'iku guda bakwai suka yi striking ɗinsu, suka kashe mutum 14, shi kuma ya ɓoye cikin jini. Kaga wai har mala'ikun ma da Allah ya sako da su, misali tun da shi Yesu gurin shi Allah ne, Allah ya sako da mala'iku, amma mala'ikun da ya sa su yi aikin mutum bakwai ɗin nan su kashe mutum 14, har sun rasa inda mutum ɗaya yayi, sai da Yesu ya ƙarce musu ga wancan ya ɓoye cikin jini. Shine shi ya ɓoye cikin gawawwakin, ya ɓoye cikin jini. Wai daga baya shine Yesu ya sa aka zaƙulo shi, ya riƙa roƙon su Yesu. Ku saurara, ina son ku saurari magana da kyau, ku fahimci abin da yake magana. Zan ƙara maimaita ta. Shine yake roƙon Yesu da Allah a mai gafara, a mai rai. Shine a daga nan gurin inda ya haɗu da Yesu kenan, har abin da dalilin da ya sa ya koma fasto. Wai shi ya haɗu da Yesu ne face to face, ya sako da mala'iku guda 10 a guda bakwai. Wallahi ƙarya yake yi.
Jesus ordered the seven angels to strike the enemy. In fact, they were killed instantly. I took the covers of those images that were killed. I covered myself as if I'm dead. But the Master Jesus said there was somebody that we have not killed. Go! Fish him out. When they were coming, putting other corpses, then I have to stand up and begin to beg. I was asking for forgiveness. Forgive me, forgive me, I will never.
Ladi ta gaya mana ita ta jiye shi lokacin da aka harbe shi, yana nan da tambar da tabo a duwawun shi na hagu. Ƙarya yake yi. Lokacin nan 'yan sanda ne, ma'aikata ne Najeriya, 'yan sanda ne, Nigerian Police, Mopol ne ta ce mun suka harbe su, suka kakkashe, suka kashe mutum 14 a cikinsu, shi kuma ya escape da bullet a duwawu. A gurinta a daga baya wani mutum, wani cikin ya mutanen da suke ɗaukar nauyin su, ko in ce wanda suke fashin tare da su, waɗanda ba sa cikin gurin, ina jin ko motarsu tana gefe ne inda take ba labari, shine ya je ɗauke shi a hanya. Lokacin babu waya ta kira, babu waya, amma in sun yi escape dama suna nuna in ta kama an da kafa ga inda ake bi.
Haka suka bi ta gurin, ya je ya ɗauke shi. Shine Jesus ɗin da ya haɗu da shi, wanda ya ɗauke da shi. Sunan shi Emmanuel, shine Jesus ɗin. Wallahi bai taɓa ganin Jesus ba, wallahi ƙarya ke muku. Ni ina mamaki Kiristoci da ake raina ko da yake ai kuna da masu hankalin cikin ku ba su yarda da wannan magana. Ya mutum zai zo ce muku wai ya je fashi da makami, wai Yesu ya sako da mala'iku guda bakwai? Wallahi bindiga ce aka harbe su, babu wani Yesu da ya sauka a nan gurin, ƙarya ke wallahi. Although su Turawa sun sani, duk lokacin da ya je yana firan nan da Turawa, za ga Turawa ma dariya suke da ya ce haɗu da su, dariya suke. Baturen dariya yake, yana dariya ta kama shi dai, amma ya san ƙarya yake wallahi. Wannan yana copying daga Paul ne, duk abin da Paul ya faɗa su ma ya zo su ce sun ga Yesu, wannan ya ce ya tada matattu, wannan ya ce ya, duk ƙarya suke. Billahi la ilaha illa huwa, ɗin Najeriya wallahi alazim babu fastan da zai iya warkar da gurgu wallahi. In kuma da shi zan sa rana in sa betting akan wannan mu kawo gurgu, wallahi duk da duk wani fasto da ya zo ya wankar da wani gurgu, wallahi na zama Kirista. Balle ya tada matacci. Duk ƙaryan nan gata nan kuna kallo a bidiyo suna yi, ƙarya yake Ezekiel. Billahi la ilaha illa huwa, ba Yesu ba ne, bindiga ce ya sha, ba mala'iku ba ne, aka harbe su ya gudu. To cut the story short, ba Ezekiel ba barin fashi ba, ya koma ne from irin practical dan fashi zuwa spiritual dan fashi. Daga nan ya koma, daga baya ya koma yana yin harkar, ya buɗe coci. Ba ma a wannan lokacin ya buɗe coci ba, dan ya ci gaba da fashin shi. Ladi ta ce tana nan tana jiran ka, in kai gaddama ko kotu aka je za ta kawo shaida. Akwai hotunan ku da ita na gani a wurinta. Abin da yasa ba za a ba da hoton saboda ta yi jikoki yanzu, ta yi yara. Ka sani Ladi ta anshi musulunci. Da ka zo kana musulunci ƙarya, Ladi ta anshi musulunci ma a gidan maman Ladi wadda kuke zuwa shan giya gurinta. Ba zan faɗi inda take ba yanzu saboda for security purpose. Amma ka sani cewar duk wannan ƙarya taka ta fito fili yanzu, muna da shaida kai ɗan fashi ne. Sannan mutanen da kuke fashin nan da su akwai Inyamurai ciki, akwai Fulani, akwai Hausawa. Gidan giya gurin ta kuke zuwa lokacin kai saurayinta ne. Kai alƙawarin ma za ka aure ta, ko da wannan personal rayuwar ku ce, bai kamata ma mu shigo da ita cikin wannan ba. Amma dai yana so ka sani cewar ita abin da kuka yi lokacin nan, duk abin da ka shirya ya wa'innan Fulani da kake faɗi abokanka ne, da su kake hudda. Wa'innan Fulani ba su presenting ɗin Fulani, al'umma Fulani in general ba. Babu yanda zaka ɗauko wa'innan Fulanin da kake hudda da su ka so kai generalizing ka ce wai al'umma musulmi ne, kana gogawa musulunci, kana gogawa Fulani. Kai ma ka san ƙarya kake yi, ka san cewar abokanka ne. Sannan kuka ci gaba da harkar fashin. Ina so duniya ta sani cewar 'yan fashi da makamin da su ne fa suka rikide suka koma 'yan kidnapping ɗin nan. Su ne suka koma kidnapping, saboda yanzu kan ka ji an yi fashi da wuya dai kidnapping, saboda yanzu ba mutane ba su yawo da kuɗi. Wa'innan 'yan fashin dai ya mutanen shi da ya fashi da su a wannan cikin wannan group ɗin nashi. Sannan akwai question mark da muke so gwamnati ta duba da mutane. Yana yawan tambayan maganar shugaban Miyetti Allah da aka kashe abokin shi. Bayan nan ya zo ya ce akwai abokin shi da abokan shi, abokin shi na shugaban Miyetti Allah wanda ya ce a cewar shi Fulani suka kashe. Ina so ka saurari wannan abubuwan, akwai implication a cikin maganganunsa.
None of them spoke about the killing of the chairman, oh, the chairman of Miyetti Allah. A friend of mine, Mohammed. We attend meeting together.
Na biyu, akwai maganar da ya ce wasu abokan shi guda uku, ina so ku saurara, wasu abokan shi guda uku. Wa'innan abokan guda uku ya kamata ya fito ya gaya wa duniya su waye su, ya sunan su. Sannan ya kamata ya fito ya gaya wa duniya wa'innan 'yan fashi da ya je suka yi fashi aka kashe mutum 14, ya faɗi sunayen su, sun duk Birom ne. In Birom ne, wato kabilar Birom su ne kaɗai 'yan fashi kenan, su ne 'yan fashi, 'yan Birom, ya ɗibi 'yan Birom da su ake fashi. Wanda a wannan lokaci ina gaya maka kafin ka ga kabilar Birom ma cikin irin wannan harkar ta fashi, wallahi da wuya. Akwai kabilu ne daban-daban, kuma Inyamuri shine leader ɗinsa a wannan lokacin. A har Hausawa 'yan uwan akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Birom. Gaba ɗaya a cikin tawagar tasu Birom mutum biyu ne, haka Ladi ta gaya mana. Kuma gurinta suke zuwa, saboda lokacin nan tana sai da giya, gurinta suke zuwa. Amma Ladi ta musulunta, kana cin mutunci addinin ta, ta gaya mana gaskiya da abin da ke faruwa, kuma ta nuna mana hotuna, muna da evidence ɗinka yanzu a ƙasa kaf. Kai tsohon ɗan fashi ne, daga fashin da makami na fili ka kawo ka koma coci. Kuma wannan kashe-kashen da ake a Plateau, duk waɗanda suke wa'innan Fulanin yaran ku ne, ko ka san da su, za su zo ka sa su harbi wanda za su harba, ku zo ku ɗibi gawa da za ku ɗiba ku je ku nuna. Kai ka san cewar mutanen da suke mutuwa a Katsina, Zamfara, a Maiduguri musulmai, sannan ka wa'inda suke mutuwa wa'inda Kiristoci so kusan 99.
Amma wai ana you refuse to be Islamic. Muna so ka gaya mana gari ɗaya, local government ɗaya wanda Fulani suka je suka yi conference suka ce lallai sun zama musulmi. Ka gaya mana local government ɗaya. You refuse to bow down to Allah, you refuse to, ka ce Allah is a demon. Wannan zan zo ɓangaren shi daban, biblically zan amfani da Bible in raga-raga da kai wannan ɓangaren. Next abin nan ɗina kenan. Amma dai yanzu ina so gwamnati idan da hali a ɗan binciki mutumin nan. Wallahi tallahi ɗan fashi da makami ne, kuma wallahi al'azimu bai ga Yesu ba, bindiga ya gani, wallahi ya sha wuya ya gudu, aka harba a duwawu. Matsiyaci ya je jiya ya zo ya warke, ya koma ya buɗe fasto yake cewa ya haɗu da Yesu, yake ma Kiristoci ƙarya. Ya kamata Kiristoci wallahi ku nutsu ku duka duba masu yi muku ƙarya, wa'annan fastocin da ke neman haɗa muku rigima. Mu musulmai ba mu da rigima tsakaninmu da Kiristan. Idan har da kwai rigima tsakaninmu da Kiristoci, billahi lazi babu Kiristan da zai zauna a garin Kano. Amma ku tambayi Kiristocin Kano, me ya haɗa mu da su, me ya dame mu da su? Kano kashi 99 musulmai ne, kashi 1 ne cikin 100 Kiristoci. Katsina ma haka, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa. Yawancin North West ɗin nan da abin nan ɗin da muke da su kaɗan, kaso ɗan kaɗan ne kaso. Amma ina so ku gaya mana ina ne ake zuwa ana kashe Kiristoci. Nan gurin duk da na faɗi musulmai ake kashewa. Me yasa ba a kashe Kiristoci a gurin? Me yasa duk inda ake tada hankali za ga guri ne wanda Kiristoci ne masu yawa, musulman ne yan kaɗan, kamar Benue da Plateau ɗin? Me yasa inda ake zaka ji ana faɗan addini dai, in dai na addini ne? Mu yanzu Katsina inda faɗan addini nake ake yi, da yanzu babu sauran Kirista a cikin Katsina wallahi. Da Zamfara faɗan Kirista ake, da yanzu Kirista da musulmi ake, wallahi da yanzu babu sauran Kirista. Amma ku tambayi Kiristocin nan, wani Kirista aka taɓa zuwa aka je aka taɓa? Sai dai haɗuwa aka yi da shi yanda aka haɗu da musulmi a mashi. Kuna zuwa kuna mu duniya ƙarya. You are stupid. Dan iska kawai, dan fashi kai yanzu nan kawai ka zo kana mai da kana zuwa kana ma duniya ƙarya, kana cewa mutane wai ana Islamizing Nigeria. Wallahi you have to be very careful. Muna so a bincike akan mutumin nan. Wallahi duk kisan da ake a Jos, wallahi da hannun shi. Shi neman kuɗin shi yake yi. Mutumin da ya fara ma kiristancin nashi ƙarya, ya ma Allah shi ƙarya cewar ya haɗu da shi, kuma ya bindiga ya sha, harbi ya sha a bakin wannan, a bakin banki ya je jiya. Kuma yanzu ya zo ce maka wai cewar wai ana Islamizing, wanda kiristocin da kansu na gaskiya, ba na ƴan ƙarya nan ba, wallahi sun san magana da yake faɗa ƙarya ne. Ai akwai kiristoci a cikin Kano, akwai kiristoci a duk a cikin arewacin Najeriya na inda ake arewacin abin nan din. Sun san me ake yi, sun san musulmai nawa ake taɓa. Dan me mutum zai zo riƙa ƙarya, makarecin banza? Mu tsakanin da kiristoci wallahi ba fitina, amma kai kana so ka haifar da fitina, wanda fitina in ka haifar ta, in ka haifar da ita dai ka tashi ka gudu, kai ka bar mutane a cikin fitina. Ga kiristoci nan, ni yanzu a cikin masu aikin kyamarar nan akwai kirista a ciki. Mutanen mu da muke aiki da su akwai kiristoci, sai mu tsane su saboda kai din dai za mu gaya mu gaskiya, babu ruwanmu da kiristoci. Kai din dai za mu gaya ma gaskiya, dan fashi ne, gwamnati ta bincike ka. Wannan abin da ake wallahi da hannunka. Wallahi gwamnati, wannan abin da ake akwai hannun Ezekiel. Wa'innan mutanen ya faɗi muku sunan su, wa'inda ya fashi da su. Ƙarya yake, ba Yesu ba ne, bindiga ya haɗu da ita. Wallahi babu wani Yesu, bindiga ce suka sha suka gudu. Dan wa'innan mutum ukun da yake cewa yana jin zafi an kashe su, ya faɗi su waye, ya aka kashe su, kuma suwa suka kashe su. Wannan shugaban Miyetti Allah da yake masifar an kashe mashi, ya faɗi me ya alaƙarsa da su, suwa suka kashe shugaban Miyetti Allah. Ku bi record. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya samu dace.